Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 136, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya dawo ya kuma tatike ga baki ɗaya maganinnikan da ya samar na ƙara hasken fata, lamarin da ya sa alƙalin ya kusa fashewa da kuka saboda tsananin farin ciki na ayar da yake gani. A ransa kawai cewa yake sun yi arziki, arziki irin na babbar daula. Abinda alƙalin bai gaya wa Ahmad ba har yanzu shine idan dai har suka ci gaba da wannan kasuwanci suka kuma ci gaba da samar da wannan maganinnika, to fa cikin ƙasa da shekara 2 ko 3 arzikin da suke da shi a garin nan na Tiriba zai iya kamo arzikin ɗaya daga cikin manyan ƙabilu da suke faɗin duniya a yanzu. Tabbas har yanzu ba su kai matakin da za su fara hango ire-iren manya-manyan ƙabilu waɗanda suke jayayya da Wilberforce ba. To amma kuma waɗannan manyan ƙabilu gabaki ɗaya yawansu dama bai kai 10 ba. Ko da ka haɗa da daular Wilberforce gabaki ɗaya manya-manyan ƙabilu irin wannan ba za su wuce 10 ba. To amma bayan su akwai wasu manyan ƙabilan waɗanda su ma za ka tarar manya-manya-manyan ƙasashe ne, wasu ma har da nahiyoyi a ƙarƙashinsu. To amma a wannan lokaci da alƙali yake kallon yadda harkar kasuwa ta buɗe musu, yana ji a jikinsa cewa dan dai ƙabila babba wadda take juya nahiya guda ɗaya, a ƙarƙashin wannan nahiyar kuma za ka samu cewa akwai sashi-sashi irin wannan sashin da garin Tiriba yake da irin sashin da Montage suke. To tabbas nan da shekara 2 za su iya samun arzikin irin wannan ƙabila idan dai har wannan harka ta sai da wannan maganinnika ta ci gaba da tafiya a yadda take a yanzu. Baya son ya fara bayyana wa Ahmad ɗin wannan tunani nasa da yake, ya fi so ya nuna masa a aikace, saboda haka ya shiru da bakinsa. Bayan ɗan lokaci ya matsa da baya ya kuma yi doguwar risinawa har sai da ya kai ƙugu. Tukun sannan ne ma ya tuno cewa har yanzu bai gaishe da shugaban nasa ba, bai kuma yi masa barka da zuwa ba. Ahmad kawai kaɗa masa hannu ya alamun kada ya damu. Bayan sun gaggaisa, Ahmad ya gaya masa cewa ba zama ya zo ba, zuwa ya kawai ya ji yanayin halin da garin yake ciki, kuma ya ji lissafin kwanakin da suka rage masa daga bakin alƙalin. Duk da yake Ahmad yana nasa lissafin, to amma ya san cewa alƙalin ya fi shi lissafa adadin kwanakin da suka rage. Yanzu dai muna da kwana 59, inda alƙalin. A zahiri kwana 63 suke da shi, to amma yana sane ya rage kwana 4 bai bayyana wa Ahmad ɗin ba. Yana so kuma mai Ahmad zai ya gama shirinsa kafin daidai adadin kwanakin da aka ba su suka. Ba abin mamaki ba ne mutanen da za a turo musu su zo kafin lokacin su ce sun zo ne domin su huta kafin lokaci, babu wata mugunta da ba za a iya yi ba. Kwana 59 ya isa. Yanzu abu na gaba da nake so ka yi shine, tunda muna da magani da yawa, za ka iya saka wata ƙa'ida, ka sanar da mutane cewa za ka siyan musu da magani da yawa saɓanin a da wanda ka taƙaita. To amma duk wanda yake so ya sai maganin, muna buƙata ya zo ya kawo mana ma'abuta izza wanda suke sarrafa aljani na turɓaya, wanda za su yi mana aiki na gine-gine a wajen garin Tiriba. Aƙalla muna buƙatar kowa ya kawo ma'abota na aljani na turɓaya aƙalla guda 10. Iya yawan mutanen da ka kawo wanda za su yi mana aiki, iya adadin yawan maganin da za a iya siyan maka. Na tabbatar masu sarrafa aljanin turɓaya ba za su yi mana kaɗan ba. Abin da nake so a yi shine, na riga na share sama da kilomita 40 na dajin da yake maƙwabtaka da mu, sannan kuma da Nusi da A'i da sauran deba da muka fita da su tuni sun yi nisa wajen shata iyaka da kuma gina katanga a tsakaninmu da daji da yake gaba. Ina so gine-gine su tashi a cikin wannan kwana 50 masu zuwa. Ba dare ba rana so nake a fara aiki.
Ka san ire-iren yanayin gine-ginen da ya kamata a yi. Dole ne a samar da tituna, hanyoyin ruwa, gonaki, manya-manyan otal, manya-manyan gidaje na saukar baƙi, wajaje na shaƙatawa, komai da komai a zauna a yi shi. Ina son a gama wannan gine-gine a cikin kwana 50 ɗin nan. Kana ganin zai yiwu? Alƙalin ya ɗan yi shiru. Ya san shirin Ahmad, hasali ma tun kafin su tafi, lokacin da Ahmad ɗin ya ba wa Nusi umarnin ta je ta tattaro mutane deba masu sarrafa aljanin turɓaya, tuna alƙalin ya san me Ahmad yake shiryawa. Musamman yanzu da ya ji cewa Ahmad ya riga ya gama baje dajin. Alƙalin ya yi tunanin Ahmad kawai ce masa zai sun gama kawar da aljanun dabbobi da suke cikin dajin. Tabbas bai yi tunani har Ahmad zai baje dajin ba. To amma hakan ma ya yi. Samun mutane masu sarrafa aljanin turɓaya ba zai wahala ba, suna daga cikin ma'abota aljanin da suka fi kowa yawa. Abin da zai wahala shine kammala gine-ginen a cikin kwana 50. Tabbas idan dai ba taimako suka nema ba daga dukkanin garuruwa da 'yan kasuwar da suke da su, aikin ba lallai ya kammalu ba. To amma kuma da tukwicin wannan magani na hasken fata da Ahmad ya ce a bayar, tabbas kusan za a iya samun kowane mutum da yake wannan sashi wanda yake sarrafa aljani na turɓaya ya fito, ko yana so ko baya so. Wannan 'yan kasuwa alƙali ya riga ya san cewa sun fi kowa dabara. Duk inda mai aljani yake na turɓaya za su shiga saƙo da loko su samo shi akan a siyan musu da maganin. Musamman a yanzu da maganin ya yi ƙaranci, mutane da dama suna jin cewa kamar ma so ake a daina sai da maganin. Saboda haka daga zarar ya fito da wannan ƙa'ida, masu aljanin turɓaya za su fara bayyana. A ɗan ƙiyasin da yanzu yake a cikinsa suna buƙatar aƙalla mutum 10,000 manyan ma'abota iza masu sarrafa aljanin turɓaya idan dai ana so a kammala wannan aiki a cikin kwana 50 masu zuwa, wataƙila ma sama da 10,000. Bayan ɗan lokaci ya ajiye zuciya, wataƙila zai yiwu, amma dai ba ni da tabbas sai na ga an fara aikin, na kuma ga yanayin yadda aikin yake tafiya. Amma ba ka ganin muna buƙatar tsayayyen mutum da za a sa wanda zai kula da wannan aiki? Wataƙila ko Nusi ko kuma ita A'in, wani a cikinsu ya dawo ya zo ya kula da wannan aiki. Ya kake gani? Domin dai ina ganin ba zan iya barin wannan kamfani ba a wannan hali da ake ciki. Ahmad ya ɗan yi shiru. Bayan ɗan lokaci ya yanke shawara, aikin da ake na katangar ya riga ya hau kan layi kuma kawai ci gaba da tafiya zai yi. Ba a buƙatar Nusi dole sai ta zauna a waje, zai iya barin A'i ta ci gaba da kula da su. Abin da kawai yake buƙata shine ya taho da Nusi ta zo su haɗu da ma'aikatan da za su zo filin. Ba matsala, Nusi za ta zo. Kai dai kawai abin da za ka yi, a tattaro mutane. Kafin a gama tattara mutane yanzu dukkanin mutanen da muke da su, musamman matakin sammai da deba wanda suke da aljanin turɓaya, ina so ka fito da su gobe, za mu fita tare da su, na nuna musu inda za su fara aiki. A tsawon wannan lokaci kuma ba na son komai ya tsaya a cikin gari, komai a ci gaba da yinsa ba tare da wani abu ya dakata ba. Nan da nan da Ahmad da alƙalin suka gama shirye-shirye. Ahmad komawa gida, kuma a lokaci na farko a cikin sama da wata guda ya samu dama ya kai haƙarƙarinsa kan gadonsa. Kai ka ce ɗan kasuwa ne da ya fita fatauci ya je kuma ya samo alheri ya dawo. Ahmad sai da ya bacci na sama da awa 8 tukun sannan ya tashi. Yana tashi ya shiga ƙatoton rafin da aka tanadar masa na musamman, ya wanke jikinsa ya kuma ci irin abincin da ake gina masa a cikin fadarsa. Musa ne da kansa da sauran ma'aikatan fada suka kawo abinci. Ahmad ya kwana biyu bai ga Musan ba. Kusan tun da farko lokacin da Ahmad ɗin yake ta ƙoƙarin ya ɓoye bayyanar sistem ɗin a jikinsa. Halin yanzu da alƙalin ya riga ya sani, kusan ko kaɗan za ka iya cewa Ahmad baya buƙatar Musa. Amma kuma har yanzu Ahmad bai manta da shi ba.
Ganin cewa ko kaɗan izzar wannan mutumi ba ta motsawa, hasali ma za ma ka iya ce masa kawai ba ma a jin wani alamun izza a jikinsa, ga tsufa yana nema ya cin masa. Sai kawai Ahmad ya yanke shawara, bari shi ma ya masa kyauta irin wadda ta dace da sarakuna. Ya zura hannu cikin jakar tsafinsa ya zaro magani na ƙarin izza guda 100, ya saka su a cikin jaka ya kuma miƙa wa Musa. Idan ka je gida ka zauna a cikin ɗaki ka shiga halwar izza, kullum ka dinga tauna wannan maganin guda ɗaya. Bana buƙatar na sanar da kai cewa baka da buƙatar ka bayyana wa kowa wannan magani, haka ne? Nan da nan Musa ya miƙa hannu biyu ya karɓi maganin yana gyaɗa kai da ƙarfi, kai ka ce kansa ya kusa cirewa. Za ka iya sanar da kowa cewa na baka hutu na wannan aiki da kake yi har zuwa nan da kwana 100 masu zuwa. Ba na son na ƙara ganin ka idan matakin izzarka bai kai matakin sammai ba. Musa bai san me zai ce ba, saboda haka kawai hawaye ne ya fara shiga cikin idonsa. Kafin ka ce mai wannan ƙwalla ta fara zubowa. Har ma dai kaɗa masa hannu inda ya juya ya tafi, yana jin mubaya'a da kuma tsananin biyayya da soyayya ta wannan sarki nasa a cikin ransa. A matakin ƙasai fa yake, matakin ƙasai. Matakin ƙasan ma shekarunsa gabaki ɗaya ba su wuce 55 ba. To amma kuma ga wata kyauta an masa wadda daga bayanin da sarkin nasa ya yi akwai yiwuwar cikin kwana 100 masu zuwa zai iya shiga matakin sammai. Ai a cikin fadar yake rayuwa, kuma tabbas 'yan kunji-kunji da 'yan munafunce-munafunce da gulmammaki na fada dole suna kewayawa. Labarai sun kewaya cewa Nusi, matar da a da kuyanga ce kuma a ƙarƙashinsa take, kuma izzarsa ta ma fita ta. A 'yan kwanaki Sarki Ahmad ya ɗaga darajarta ta kawo matakin da take a yanzu. Wasu ma suna cewa tuni ta je ƙololuwan matakin sammai, wasu kuma suna cewa ta kai mataki na lardin sammai. Tunda yake sarkin nasu zai iya yin wannan aiki, to ko kwanto baya yi, zai iya ɗaga darajarsa ya kai matakin sammai shi ma. Hakan zai sa ya fi dukkanin ragowar ma'aikatan da suke kicin ɗin ƙarfin izza da daraja, banda kuma ƙarin tsawon rayuwa da zai samu. Tabbas ya samu babban rabo. Zuwansa aiki fadan nan kusan shine abu mafi kyawu da ya taɓa faruwa da shi a dukkanin tsawon rayuwarsa. Kuma tabbas ko me za a yi ba zai taɓa juya Sarki Ahmad baya ba. Wani abu wanda Ahmad yi wanda yake ganin shi a wajensa ba wani abu ba ne, hasali ma ko da magani 1000 ya ba wa wannan mutumi, Ahmad ba zai ji wani abu ba ko a jikinsa, ba ma zai ƙara tunawa ba. Amma kuma a zuciyar shi wannan mutumi da aka yi wa wannan kyauta ba zai taɓa mantawa da wannan kyauta ba, ko da kwa bayan ransa. Domin kwa dai kyauta ce irin wadda ba a taɓa yi wa wani ba a danginsu. Haka ya fita daga cikin fada, ƙwallon da take idonsa ba ta sauka ba, a jikinsa kuma bai daina karkarwa ba. Shi ko Ahmad tuni ma ya manta an yi. Bayan Ahmad ya kammala cin abinci fitowa ya, inda ya tarar tuni alƙali ya tara masa sama da mutane 800. Kusan dukkanin wani deba da ya rage a garin wanda yake sarrafa aljanin turɓaya, kai har ma da na aljanin iska, alƙalin ya tattaro masa su. Hatta masu aljanin ruwa ba a ƙyale ba. Ragowar sammai ne da kuma jemai a cikinsu. Ahmad ya ma ga wasu ƙasai aƙalla mutum 10, amma suna daga can bayan layin. Ahmad ya san cewa komai ƙanƙantar izzarka in dai aljanin turɓaya ne kai, ba za ka rasa taimakon da za ka yi ba. Ko da ɗaki ɗaya ne za ka iya ginawa a cikin kwana 10. Kaga kenan a kwana 50 masu zuwa za ka gina ɗaki ɗaya da rabi, ko da kuwa matakin ƙasai kake. Saboda haka Ahmad bai damu matake ya tashi sama kan iska ya kuma yi musu umarni da su biyo shi. Kafin ka ce mai wannan sun fice daga cikin garin, sun kuma dira a daidai tsakiyar wancan daji da Ahmad ya share. Idan ka kalli gaba za ka ga tafiya ce ta aƙalla kilomita 20, haka baya ma, haka gefe da gefe, nan kuma tafiyar ta ma haura Ta kilomita 50-50 a kowane ɓangare. Kamar da yadda yanayin taswirar take, garin na Tiriba ya fi faɗi a kan tsayi. Nan da nan Ahmad ya ɗauko taswira wadda tuni ya daɗe da tanadarta, ko da yake ba shi ya rubuta wannan taswira ba. Kusan akwai taswira da yawa irin wannan a kasuwa, idan kana so za ka siya. Tsari ne na gine-gine na wasu ƙasashe da garuruwa da masu ilimi a fannin suke rubutawa. Wasu ma kawai ana zana su ne a ajiye saboda wasu masu sha'awar irin wannan abin su dinga siya suna kafewa. Akwai garuruwa da dama da suka shahara wajen kyawu na taswira da yanayi na samfurin gine-ginen garin. Wasu mutanen za ka tarar, musamman masu hannu da shuni, suna son irin wannan zanen kawai su kafe a ɗakunansu suna kalla lokaci-lokaci. Ɗaya daga cikin waɗannan zanennuka na wasu garuruwa, Ahmad bai ma san wane gari ba ne ya tanada, kuma irin gine-ginen yake so a masa a wannan gari nasa da yake so ya buɗa. Nan da ya kira shugabannin da suka fito na deba wanda suke wakiltar waɗannan mutane 800, da kuma sanar da su cewa irin wannan ginin yake so a yi a wajen. Nan da nan ya rarraba su gida-gida, kowa akwai wajen da zai fara ginawa, ko kuma manya-manyan wajaje wanda za a kewaye kawai gonaki ne, gonaki ne na babbar fadar garin, ba gonar Alhaji Saminu ba ce, ba kuma ta kowa ba ce, gonaki ne na fada wanda za ta dinga ɗaukan mutane su ne mata noma. Kafin ma Ahmad ya kammala yi musu bayani, sufan Nusi ta bayyana akan iska. Tun dai bayan da suka gama yanke shawara da shi da alƙalin, ya tura Nusi saƙo. Ko da yake Nusin ba ta da sauri irin wanda yake da shi, tun da yake har yanzu ba ta fara ɗaga darajar ƙashinta ba, amma kuma ta hanyar amfani da izzarta cikin ƙasa da kwana guda ta yanke waccan tafiya ta ƙaraso inda suke. Wannan ita ce za ta zama shugabanku, kuma dukkanin umarninta umarnina ne. Ku tabbatar cewa kun zage dantse kun yi aiki. A kowace rana iyakacin aikin da mutum ya da awannin da ya aiki shine iyakacin adadin kuɗin da za a biya shi. Waɗannan ma'aikata da dama daga wajen garin suka zo, wasu ma Ahmad bai taɓa ganin su ba. Babu yadda za a Ahmad ya yanke shawarar biyan su da magani na izza, hasali ma ba su ma san shi ba, ba su san darajarsa ba. Kuma lokaci bai ba da Ahmad zai fara watsa maganin nasa ko ina. Saɓanin waɗancan dai ba mutum 50 wanda dama daga cikin rundunarsa suke, kuma sun riga sun gama ta'ammali da maganin. Nan da nan Ahmad ya sa kuɗi na aiki wanda ya ninka kuɗin da ake biya na irin wannan aikin a ko'ina a duniya. Ba don komai ba dai, na farko Ahmad so yake yi a yi aikin cikin gaggawa. Na biyu kuma kuɗi ba matsalar Ahmad ba ce, musamman a daidai wannan lokaci. Daɗin daɗawa, kasuwar da suke da ita ta riga ta buɗe, banda kuma kuɗi maƙudai da ya taho da su daga babban birnin Wilberforce. Saboda haka dai Ahmad baya jan Irid ko kaɗan. In dai aiki ne za a yi masa shi a biya da Irid, to ba matsalarsa ba ne. Bayan Ahmad ya gama shirya komai a nan, sai kawai ya bar Nusi a wajen ya kuma tashi ya tunkari dajin can inda ya fito. Kimanin awa 2 bayan ya wuce daga wannan waje, ya ƙarasa cikin dajin inda kogonsa yake, ya kuma shiga ciki ya rufe ƙofa. Ya gama da matsaloli guda biyu. Na farko dai matsalar gine-gine da yake so a yi a wancan daji inda za a gina sabon garin Tiriba. Na biyu kuma matsalar da alƙali yake ciki da kuma harkar kasuwancinsu. Yana da yaƙinin cewa cikin kwanaki 50 ɗin da za su zo, ko kaɗan alƙalin da kuma Sunusi ba za su buƙace shi ba. Kusan hatta maganinnikan da Sunusin suke buƙata za ka iya cewa ya ba su, babu wani abu da ya rage. Shi kuma wannan kwanaki 50 ɗin nasa ne na kansa, kwanakin da zai yi amfani da su ya ƙara ƙarfin izzarsa. Ba abin mamaki ba ne ba irin abin da ya faru da Yarima Sufa ya ƙara faruwa a lokacin da waɗancan 'yan aike za su zo daga daular Wilberforce. Wa ma ya san wanda mahaifin nasa zai turo? Babu wanda ya sani.
Saboda haka dai zai fi kyau Ahmad ya ƙara ƙarfin izzarsa ya kai matakin da komawa aka turo Ahmad ba zai ji shayinsa ba. Idan ma ta kama su fafata ne, Ahmad ba zai damu su fafata ba. Banda haka kuma akwai matsalar garin Montage. Ahmad yana buƙatar wataƙila ya kai musu ziyara da kansa a cikin waɗannan kwanaki. Kuma idan dai yana so ya haka, to dole ƙarfin izzar tasa yana buƙata ya ƙaru. Zarurrukan izzarsa da ya rasa yana buƙata ya dawo da su. Tanƙwashe ƙafa ya kai tsaye ya kuma fito da jerin maganinnika ya ajiye su a gabansa. Sai dai kuma kafin ma ya fara ne ya ga saƙo ya ƙaraso ta irin airit ɗinsa. Abin mamaki, alƙali ne ya turo masa saƙon, lamarin da ya sa ya haɗe gira. Shin ba yanzu yanzun ne ya baro cikin garin ba, me kuma ya faru? Maɗu a karatu na gaba.